Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Shi ma ba wai don ta huta ba. Hakan bai hana ta yin murƙususu ba. Babu abin da take a jikin shi sai kyarma. Ya saka mata kaya, hankalinsa sosai ya tashi da ya ga yadda take neman galabaicewa. Da ƙyar shi ma ya shirya kansa, babu ko takalmi a ƙafafunsa ya fito. Rububin surutunsu ya saka Shukura sakkowa ƙasa. A lokacin ana neman uku saura haka ta je ta tashi Hajiya Adada da Nazali. Duk suka fito suka kalle ta, amma ba su ko motsa kusa da ita ba. Hajiya Gwaggo ce dai ta fito ta dinga danne ta tana lallaɓar ta. A lokacin Mufrad ya fita juyo da motarsa bakin ƙofa. Duk matan haka suka yi ƙaba-ƙaba a kanta, Kiyan da yake namiji shine ya rirriƙe ta a jikin shi yana ƙoƙarin fitar da ita waje. A lokacin kuka take mai ban tausayi, tana ta tuna ummanta a ranta. Alamar ta tsorata da yawa, tana neman wanda zai ƙarfafe ta, amma ko a jikin Hajiya Adada. Yanzu ne ma take jin za ta nuna musu cewa ita da gaske take yi. Duk abin duniya ya damu tsohuwa ganin yadda Kiyan ke ririta ta yana jan Rufaida da ƙyar. Tausayinta gaba ɗaya ya gama narkar mata da zuciya. Ta fara kuka tana zagin su duka, tana cewa yanzu kuna mata, ashe duk tsaya za ku yi ba za ku saka masa hannu ya fitar da ita ba. Tun da Hajiya Gwaggo ta fara kuka jikin Nazili ya sanyi, jan hannun Shukura Hajiya Adada ta yi suka koma ɗaki. Sai ta yi kamar mayafi za ta ɗauko, daga nan ba a ƙara ganin idonsu ba. Nazili kuwa ganin ba za ta iya hakan ba ya sa kawai ta taho ta taimaki Kiyan har suka fitar da ita wajen, suka saka ta a motar, su ma suka shiga ciki. Lokacin sosai jikin Rufaida ya firgice, Mufrad na tuƙin amma hankalin shi baya jikin shi. Tausayi ya saka Nazili ta fara bata taimakon gaggawa. Kusan kwana Hajiya Gwaggo ta yi tana addu'ar tana Allah wadai da ‘yarta Binta da take fitowa. Suna isa asibitin tun kan gado ya iso ya sauko ya sunkuce ta suka yi ciki. Suka samu da likitansa ya fito kenan daga tiyatar room. Idonsa duk ya tsiro-tsiro, cikin gaggawa suka amshe ta. Lokacin jini ya soma zuban mata cikin zautaccen yanayi tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, su ukun suna bin gadon hankali tashe, barin mashi da ko takalmi bai saka ba. Tsoro da fargaba da ruɗewa ya saka idanunsa sauyawa suka yi ja. Kiyan ne ma ke iya communicating da likitan. Ya ce masa kar su ɗaga hankalinsu. Insha Allahu za ta samu lafiya. Naƙudar bai je ko ina ba da sauranta. Bleeding ɗin kawai da take yi za su ji da shi. Kayan haihuwa da komai sun bari a gida. Lokacin da ya riƙo hannun Nazili ma bai sani ba, ya hau mata bayani akan su je ta taya shi tattaro komai. Sosai ta ji tausayin yayanta, kuma a wannan yanayin sai ta ga kamar abin da suke yi ɗin bai dace ba, sam bai hankali ba zai ɗauka ba. Duk kuma ta san dalilin da ya sa kowa ya banza, saboda duk makircin da ake yaɗawa familin a kan Rufaida Shukura tana gaya mata. Yanzu sai ta ga kamar muguntan ma yayansu kawai suke yi wa, saboda shi ne abin tausayi don ta gan shi a rikirkice. Shiru ta mata, shiru ta yi har suka iso ɗakin taimar maza ta buɗe inda ya ce mata komi na haihuwar ta gani a shirye. Cikin 'yan mintuna suka dawo asibitin. Rufaida bata tashi sauka ba sai dab da ana kiran asubahi ta haifi santalelen ɗanta sak fuskar uban shi. A lokaci ɗaya aka ga mai mata komai suka shigo ɗakin. Kan matarsa ya nufa da tuni ta kallallame shi tana ta kuka. Su kuma suka ɗauki jinjirin suna ta kallon shi. A hankali ya ɗaga ta ya koma gefe ya jawo ta jikinsa ya rungume tsantsan yana saka mata albarka. Yana ba ta haƙuri duk da ma ya san haƙurin shi ba zai ishe ta ba.
Amma yana jin jikinsa wani iri a jikinta, wani irin tausayinta mai mugun mamaye shi yake cinsa har ƙasan zuciyarsa. Rungume ta yi na tsawon lokaci kafin daga baya kwantar da ita ya miƙe. Ya je ya amshi yaron yana kallonsa, bai san sanda hawayensa suka maƙale suka sauko ba. Duk wani abu da ake yi a addinance ya masa a wajen, ya kira shi da sunan shi na Imad. Amma har yanzu bai san me yasa yake jin wani nauyi da damuwa a cikin ransa ba. Fita da yaron ya yi a hannunsa, ban san inda ya je ba sai bayan kamar minti 30 sannan ya dawo da shi. Ya samu Rufaida har ta samu bacci. Kasancewar Nazili a wajen ya taimaka sosai, kasancewar ta likita 'yar koyo. Ko likita bai leƙo ba za ka ga tana yi tana kula da jikin Rufaida. Yayanta awa 4, sabida yayanta kuma take yi wa Rufaidan haka. Awa 4 likita ya ɗeba musu in har jini bai daɗa bai ba da matsala ba shi kenan. Kiyan tun asuba ya fita ya dinga kiran mamansa amma wayar ta kashe. Umma Hadiza ma tun jiya ta dinga ji a jikinta kamar ‘yarta ba lafiya. Ta yi nan ta yi nan duk ta kasa samun nutsuwa. Kiyan ya gaji da kiraye-kiraye ya dawo ya ɗauki Imad ɗin yana ta kallon shi. Mufrad na zaune shiru a gaban gadon da Rufaida take bacci, duk abin duniya ya dame shi ta ciki. Sai ƙarfe 6 na asuba baban shi ya kira sannan ya fita wajen. Tun kiran da jiya Hajiya Gwaggo ta masa bai yarda da komai ba. Sai da Mufrad ya gaya masa cewa su kaɗai ne a asibiti da ƙannensa. Lallaɓarsa ta dinga yi yana cewa zai turo Anty Anu Abuja kafin zuwa gobe sai kuma su saka mahaifiyar shi yau yau ta dawo. Da sassafe Hajiya Adada ta fito kamar za ta je asibitin, amma ina, wani wajen daban ta nufa. A haka ba ta haƙura ba sai da ta kira Hajiya Jasmine ta daɗa famfata ta ce mata ko da an ce ta dawo ta ƙi mishi ta ce jikin mamanta ya tashi. A haka ne kawai za ta amshi adalci wa Hajiya Fulani kuma siya ta ji zafin halin da ta jefa mamansu a ciki. Hankalin Hajiya Jasmine sam bai kwanta ba, amma da ke abin ya mata yawa a kai ya sa kawai take biye musu. Har 10 saura suna asibiti babu wanda ya biyo su. Hajiya Gwaggo ta gama sakin baki na cewa Hajiya Adada na nan ta zo. Su kuwa bayan an sallame su ya tattara matar shi da ɗansa suka dawo gidan. Sashen Sadarat ya wuce da ita, Nazili har ta shiga sashen. Ta gaya musu sun dawo, cikin 'yan mintuna sai ga Hajiya Gwaggo da Shukura. Lokacin ma Rufaida ba ta san inda take ba saboda jiri da ciwon ciki. Surutun da suke yi a kanta sama-sama take ji ba duka ba. Hajiya tana ta tambayar inda Hajiya Adada take amma ba ta samu mai ba ta amsa ba. Su Mufrad kam a nan ma suke jin cewa wai wajensu ta ce za ta zo tun safe. Shi dai sosai ya fahimci su ya gane komai tun daga kan kashe wayar mamansa da wasa da hankalinsu da Hajiya Adadan take. Shi ya sa tana shigowa gidan da Hajiya Gwaggo ta fara tuhumar ta inda ta je. Sai ya amshe maganar ya ce mata ta zo ta duba su. Duk damuwarsa yana ganin Rufaida ƙaramar yarinya ce, ba za ta iya yi ma kanta komai in babu wata babban mace a kusa ba. Amma da ya fahimci duk wasa da hankali za su yi, kawai sai ya cire ransa akan neman taimakon su. Abin godiya Kiyan da Nazili lokaci-lokaci suna zagaye cikin ɗakin suna duba ta. Zulai ce ta dinga aikin kawo mata abinci da su ruwan zafi tana ɗan sha, amma ba kanta zazzaɓi sosai ya rufe ta. Yawa ta wankan yaro Nazili ce ta taimaka ta fara yi mata. Hajiya Gwaggo ta damu tana gaya musu don abin da ya dace a yi. Can da abin ya ishe ta a take ta nemo irin matan Nufawan nan masu wankan jego. Can da yamma matar ta zo suka tashe ta. Matar ta fara ma Rufaida wankan ruwan zafi isasshe, hakan ya saka jikinta ya fara warwarewa har ta samu ta ci abinci. Daga can Kano kuwa sosai Umma Hadiza ta ɗaga hankalinta a kan Suhan ta bar jarabawar ta kawai ta zo duba mata jikin Rufaida. Rikicin da take ta yi kenan tun safe tsakaninta da Yakumbo.
An kasa samun mafita. Gashi kusan komai sun haɗa na haihuwa, amma yadda suka yi ne yau ya zama musu babban tashin hankali. Washegari da sassafe Anty Hanu ta dawo gidan ta amshe ragamar kula da Rufaida tare da mai mata wankan jegon. Sanadiyyar haka ya sa Mufrad ya fara jin sauƙi-sauƙi a ranshi, don sosai ya ƙullaci abin a ransa. Ganin abin da su maman shi suke, ya san da Hajiya Mama tana nan duk wannan abin bai taso ba. Tun da Anty Hanu ta zo su Nazili suka ɗan ɗauke ƙafarsu a sashen. Haka za ta ma Rufaida komai. Hajiya Gwaggo ma ta matsa sosai akan ana ba ta abinci masu armashi. Wankan kwana 5 amma sosai jikin nata ya warware ta ɗan farfaɗo. Har yau Hajiya Jasmine ta ƙi ta buɗe wayarta. Aina'u ma da ta ji zancen haihuwa bai wani ɗara ta ba sabida nasarar da ta samu sosai a tafiyar da ta yi. Sai da bana washegari suna ta kira gidan take jin me ake ciki. Kowa ma ya ɗauka 'yar tafiya ta yi. Abin duniya ne ya damu Nazili ta shiga tambayar mamansu me yasa da bata zo ba, kuma bata nemi yayansu ko a waya ba. Shiru ta mata a nan duk bata da amsar wannan tambayar ita kanta. Ita Aina'u ta nema akan washegari suna za ta biya ta Kano sai su taho Abuja tare. Haka abin ya kasance wani irin ma zuciyar Rufaida. Sabida yadda ta dinga jin tsananin buƙatar wani nata a kusa da ita. Duk ƙoƙarin da Mufrad da su Anty Anu suke yi a kanta bai hana ta cusa wani abu na damuwa a ranta ba. Wani bin in ita ɗaya aka bar ta haka za ta yi ta kuka, wani abu ma baya tashi damunta sai in tana zaune ita ɗaya. Sai ta dinga tuna yadda Hajiya Adada ta ƙi ko sau ɗaya ta ce mata sannu. Yaro ma da aka miƙa mata cewa ta hannunta na rawa ba za ta iya riƙe jariri ba. Su Nazili da suke ɗaukan yaron duk magana suke faɗa mata cikin raha da salo don kawai ta san sabida yayansu kawai suke zuwa gefenta. Duk sai ta rasa me ta yi musu da zafi haka da duk suka tsane ta. Da dai abin bai dame ta ba, amma yanzu da aka mata wannan gabar sosai ta ji zafin abin a ranta. Ba ta fiye nuna damuwarta ba ne saboda ganin yadda damuwar mijinta yake so ya fi nata haushin abin. Duk ya nuna a yanayin shiru-shirun da yake yawan yi daga ya dawo aiki. Zai zo ɗaki yana ɗan ɗebe mata kewa. Haka zai ta matsawa yana son ya san abin da take buƙata. Amma dukansu ba sa iya yin tunanin komai mai kyau nasu sai dai na ɗansu sabida raunin da zuciyarsu ta shiga kwana 2. Bai wani sissiya mata wasu kayan duniya ba bacin wanda suka siya kafin haihuwa. Ana washegari suna ya turo mata kayan da za ta saka wanda tun ranar haihuwarta ya siya. Ƙanƙararrun leshina guda biyu da tsadadden shadda. Aka kai aka ɗinka mata aka kawo mata za ta yi fitar suna da shi. Kashegari suna kusan kowa ya dawo gidan sai ya cika da surutun mata. Yau Hajiya Adada ce ta masu jagora har izuwa ɗakin tsabar burinta ya cika ta wofantar da jikar Hajiya. Da jikar Hasiya. Lokacin da suka shigo ɗakin suka samu ma ana yi ma Rufaidar wanka. Dukansu har da su Aina'u ne suka shishigo. Ko zama ba su yi ba sama-sama Hajiya Jasmine ta kalli yaron sannan suka aje mata shi a kan gado suka firfita. Sosai Hajiya Gwaggo ta ja jikinta da kowa ta bi ta ɗauke musu wuta. Abin na ta damunta a ranta. Wato ko 'yar sannu ba za su tsaya su yi ma yarinyar nan ba, ita ma ta ji daɗi a ranta. Ita take faɗa ma Anty Anu komai da ya kamata a yi wa Rufaida yau. Don duk wani mai hidimar suna da ake bata ga an yi shi a gidan ba. Tunda Hajiya Jasmine ta shigo gidan Hajiya Adada ta fara kawo fice-ficen wai kawai a bar wani hidimar suna tunda ba su shirya ba. Zancen kayan suna da na lefen ma duk ta shashantar. Tunda yaro ya ci sunan Imad ai shi kenan sun gode. Kawai zama suka yi a sashen Hajiya Adadan suna ta hirarrakin wani bikin naɗin sarauta da Hajiya Adadan take shirin halarta ana ta shewa har da su Aina'u a ciki. Tun sassafe Rufaida ta yi wanka tare da yaronta suka yi kyau suna ɗaki a zaune Babu wanda yake leƙa ta da ya fiye mutanen da ta saba gani daga Kiyan ko mijinta sai su Anty Anu. Duk yadda ta so daurewa amma ta kasa, in ta ga yadda ko ina ya ɗau shiru duk aka share su sai ta yi kuka. Wani bin in ba addanta ba ne ta kira a waya ta lallaɓe ta, ba ta jin sauƙi a zuciyarta. Duk abin da mijinta ya ba ta shi ta ɗan tarkata ta ba mai wanka tukwici. Dama wankan na kwana 7 ne, kuma tun kan ta fara ya biya ta kuɗin aikinta. Mai wanka tana tafiya ya rage daga ita sai Anty Anu, tunda suka zauna haƙuri kawai take bata tana lallaɓa ta. Haka dai aka yi sunan a wulaƙance tana ɗofane a cikin ɗakinta da yaronta. Wani salon rainin wayon ma suna zaune haka sai dai a zo a amshe shi in an gama sai a aiko Zulai ta dawo da shi. Ran Hajiya Adada da na Hajiya Fulani ba ƙaramin fari ya yi yau ba, duk da ma tana kwance ne a gadon ciwo a Kano, amma tsabar farin ciki an wulaƙanta jikar Asiya har ji take a ranta kamar har ta mutu ba za ta taɓa mantawa da karar da Hajiya Binta ta mata ba. Haka ma Aina'u da har Allah Allah take su haɗu ta mata bori. Sai can da yamma sannan Mufrad ya dawo gidan tare da mahaifi.